Maganar sauƙi akai, wanda ba su da sauƙi sun ji butur. Maganar Naira Plug ita hanyar sauƙi ai haka ne. Maganar kati kuwa mai sauƙi lalle sai Naira Plug. Za ka sai kati na 1000 in ka manta ka sa 10 zai yi.
Hafsa, me ya faru na ga kina zaune har yanzu baki tafi makaranta ba? Kin ci makaranta zaki ba?
Wallahi yaya, ina cikin damuwa ne yau ɗin nan.
Damuwar me?
Yaya, ina app ɗin da ka sauke min a wayata jiya?
Naira Plug?
Shi fa yaya. Wallahi yaya, tsautsayi. Na zo zan siya katin 1000, na sai kati har na 10,000. Kuma gashi kuɗin registration ɗina ne, ni ban san ya zan yi ba wallahi.
10,000? To kin ga, kada ki damu, ki sha kurminki. In dai app ɗin Naira Plug ne, ba ki da wani tashin hankali. Domin za su iya dawo miki da kaso 90 na abin da kika siya na kuɗin da kika siya na recharge card.
Allah yaya?
Ƙwarai da gaske. Domin Naira Plug app ne wanda suke in ka siyi kati mai yawa kake da buƙata ya zama kuɗi, za ka iya dukan kan wato katinka da ka siya su dawo kuɗi. Domin za su iya dawo miki da kaso 90 na abin da kika siya na kuɗin da kika siya na recharge card.
Kai, alhamdulillah. Gaskiya Naira Plug na daban ne yaya.
Yanzu dai sai ki tashi ki shirya ki tafi makaranta, in dai wannan matsalar ce an warware miki ita.
Yanzu na kuwa.
Tare da Naira Plug za ku iya siyan data, biyan bills da cire kuɗi cikin sauƙi. Ku yi downloading ɗin app na Naira Plug yanzu, kuma ku more sabis na musamman.
Ku garzaya kan App Store da Play Store domin downloading ɗin Naira Plug domin samun data mai rahusa.
Sauƙi haka ne, ba rabo da gwani ba, sabo da shi ba kun san ya fuya. Naira Plug ga sauƙi na kamfanin ai ya wuce nan. Naira Plug data ta su da inganci haka. Zaman aure, zama na aure sutura. Zama na aure sutura, rayuwa za ta gara duniya ce. Ma'aurata ku yi ɗan mara sai ku kore kaddara martaba ce. Idan da sauƙi da sutura dole ne za ku gagara, maƙiya za su dangana su bar ku ta.
Zama na aure sutura, duniya ta shahara. Mace duba abin da ke.
Zaman aure, zama na aure sutura.
Na ina.
Ina so ki gaya min gaskiyar magana a matsayinki na 'yata. Don ko matar ɗana, ita ma 'yata ce. Yadda yake ɗana haka ke 'yata. Babu bambanci. Ba zan yadda ki cuta ki ba, ba zan yadda ki cuta shi ba, ba zan yadda wani ya cuce ku ba, muddin ina gurin kuma na gani. Saboda haka ki saki jikinki, ba wani fargaba, ki gaya min gaskiyar magana. Duk da Aminu yake ta gaya min komai, amma na fi so in ji gaskiyar magana daga bakinki. Menene gaskiyar magana? Gaya min.
Ina tunda kina so ki san gaskiya zan gaya miki. Akwai yarinyar da yake soyayya da ita, wacce ya kama mata gida daban a waje, ya siya mata mota. Da yawan tafiya idan zai mu sai mu ƙarya yayi tafiya, kuma alhali a gidanta yake sauka.
Yanzu 'yata, wacce hujja kike da ita da ke lissafa wannan abubuwan kice da shi yayi?
Ina da hujja ina. Akwai ranar da muka haɗu da ita, wanda ta ɗauko ni da motar shi, ya kuma kira ta a waya, wanda na tabbatar da muryar shi shine. Dalilin haka ne yasa na haɗa ƙawance da ita, ta zama aminiyata, saboda in gano komai, kuma sai da na san komai.
To, shikenan, babu komai, ki kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri, kin ji ko? Ki sa a ranki kamar kina gaban mahaifiyarki ne kike gaya mata wannan magana. Kin ji ko? Insha Allahu tun da kika gaya min magana ta ƙare, abu ya dawo hannuna. Babu ruwanki, zan same shi. Kin ji ko? Tun da ni na haife shi, na san me zan masa, na san halin shi, na sani.
Sannan kuma ina akwai wata magana ɗaya, zancen batun haihuwar nan shine yake tsara komai. Ina so in ƙara haihuwa.
So amma shi ne yake tsara komai bayan da zan yi.
A'a. To rabu da shi, ai ba shi ya halicci kansa ba ko? Kuma haifarsa akai, ba shi ya haifi kansa ba ko? To ki bari, bai isa ba mana, bai isa komai ba. Ki yi haƙuri, kin ji ko? Ki yi haƙuri, ki je ki gyara, ki kwantar da hankalinki kan ma ki nuna wani abu. Ki bani da shi, kin ji ko? Yawwa, Allah ya miki albarka. Ki ƙara haƙuri, haƙurin da kika ki ƙara, kin ji ko? Allah ya miki albarka. Kai jama'a, kai jama'a. Yanzu yaushe wannan yaron ya zama haka? Yaushe ya zama haka? Yanzu in ban da yarinyar nan tana da haƙuri da ƙarfin tunani, da yanzu ba ta je ta tona asiri ba ko ta kai gidansu? Eh? In mata haka za a samu mata irin wannan masu rufa mazansu asiri, ai ko da an ji daɗi. Amma gashi kai, la ilaha illallah.
Zama na aure sutura, duniya ta shahara. Mace duba abin da ke gabanki, gidanki karki dinga raki, mijinki za ya ƙaunace ki. Zama na aure sutura ne, sutura.
A'a. Ke ce a gida?
Assalamu alaikum. Ai ko dai ni ce.
To, wani irin zuwan ba zata haka?
To, tunda ina kiran wayanki ba kya ɗauka, kuma ina miki message ba kya reply ɗina.
Wayata? Gaskiya ina ganin sauka ni dan ban ga kiran ki bai shigo ba. Kuma kwana biyun nan ma ban cika hawa online ba. Bismillah. Ki zauna.
Ya gidan?
Lafiya lau, ya kike?
Ya gidan?
Lafiya kalau, ya kike?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu.
Ai ko dai. Amma me ya sanya in ke ta kiran ki ba kya son ɗaukan wayana? Ko dai kin sanya wayanki a DND ne?
Gaskiya a'a. Kawai dai ina ga kin san kwana biyu ne ana dan fama da matsalar network. Ina ga dai bai wuce wannan matsalar ba gaskiya.
Okay. To. Takanas na taso na zo gare ki domin mu yi wata magana mai muhimmanci. Saboda kin san Hausawa sun ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne.
Haka ne. Ina jin ki.
Ya labarin saurayinki kuwa da matar shi?
Lafiya kalau. Komai lafiya.
To. Wannan dai saurayin naki wanda ke yawan bani labari a kansa da kuma matar shi. Wannan matar ne ce. Sannan kuma wannan saurayin mijina ne. Na zo ne mu yi magana mai muhimmanci. Sannan kuma da shawarwarin da zan baki.
Na san ke matar shi ce. Na iya sanin haka. Shi yasa za ki ga ina ta baya-baya da ke a 'yan kwanakin nan. Saboda a iya rayuwar da ni da ke na gane cewa ke mace ce mai hali da ɗabi'u masu kyau. Ba na so na cutar da ke, kuma ba na so na yi sanadiyyar wargaza miki farin cikinki. Kuma yanzu a shirye nake da rabu da mijinki.
Ƙwarai da gaske, abin da ciwo kaga mijinka yana kula wata wadda ba matarsa ba a waje. So amma hakan ba zai gagara ba in zo in same ki. Domin zai fi kyau ku yi aure ku daina rayuwar da bai dace ba a waje. Na daɗe da gane cewa mijina yana bibiyan ki daga lokacin da kika kai ni gida da motarsa, kika ɗauki ATM ɗinsa, kika amfani da shi, da kuma kiran da ya miki a waya kika sa hands free a cikin motarsa.
Na san cewa babu wata 'ya mace da za ta iya jure ganin budurwar mijinta har ta iya danna zuciyarta ta yi rayuwa da ita na tsawon wani lokaci. Idan har wannan kalmar ta kinan auren mijinki, kina da shirin wani cutarwa ne a gare ni? To ki janye shi. Tunda na fahimci cewa mijinki ne, na fara cire son shi a cikin raina. Kuma na miki alƙawarin zan rabu da mijinki. Ku ci gaba da rayuwarku. Ba sai kin cutar da ni ba.
Inda zan cutar da ke, akwai hanyoyi da dama da zan cutar da ke, amma ba halina ba ne.
Wal'alla akwai halayen da mijina ya gani tattare da ke da yake son hakan har yake mu'amalanta yake. To, alkhairi ne ya kawo ni gare ki, ba sharri ba. Don haka ki fahimce ni.
A iya rayuwa ta da ke, na fahimci cewa ke mace ce mai kyawawan halayya da kyawawan ɗabi'u. Na miki alƙawari zan bar miki mijinki.
Kar ki wannan gangancin. Na san kina son shi, shi ma kuma yana son ki. Ba za ku samu matsala dangane da ni ba, saboda ni da mijina akwai fahimta. Idan da ban amince ba, akwai hanyoyi da dama da zan iya katse wannan mu'amalan taku da ke da shi. So ban yi ba, tun da kika ga na tako na zo har gidanki, kin san kuwa alkhairi ne zai kawo ni. Yanzu haka mahaifiyar shi tana gidanmu, zai fi kyau ki je ku fara sabawa da ita tun kafin ki shigo. Gwara na dinga kallon ki a matsayin halattacciyar kishiya ba haramtacciya ba.
Da mata da yawa za su kasance masu hali irin naki, da al'amura da yawa sun daidaita.
Kar ki damu, ba komai. Ina da kyakkyawar fahimta da mijina. Ba za ku samu matsalan komai ba.
Ban taɓa ganin mace mai kirki irin ki ba. Lallai ke mutuniyar kirki ce. Na gode sosai da wannan shawara taki. Allah ya saka miki da alkhairi.
Ƙwarai, na san za ki ji maganar wani iri, amma abin da nake gaya miki gaskiya ne.
Mace duba abin da ke gabanki, gidanki karki dinga raki, mijinki za ya ƙaunace ki. Zama na aure sutura ne.
Zaman aure, zama na aure sitira.
Alamin Islamic Center kuje tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al'amin Islamic and Herbal Medicine, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin musulunci, musamman masu fama da matsalar istimina'i. Suna fama da kankancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin saurin inzali, kurajen gaba, kai hatta ma da rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magunguna, masturbation flush out. Ana amfani da shi ne tsawon sati 2 da kwana 3. Insha Allah kai amfani da shi zaka samu waraka da ikon Allah. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne musamman ga wanda suka yadda ba ta da magani. Duk cutar da Ubangiji ya saukar ya tanadar mata maganinta. Saboda haka wannan cibiya ta tanadar muku wannan magani na HIV, ana amfani da shi tsawon wata 3 da sati 1. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba, ta tanadar muku maganin ciwon koda. Ina masu fama da ciwon hanta, basir, sikila, ulcer. Ina masu fama da matsalar sanyi musamman mata, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, jin zafi lokacin mu'amala, kai hatta ma da rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magungunan da za ku yi amfani da su da ikon Allah. Ina masu fama da matsalar jinnu musamman mata, wanda zaki na mafarki wani namiji yana mu'amala da ke, ko an biyo ki da gudu ko ruwa, ko kin yi mafarkin mahauniya, wannan sharri ne na jinnu. Ina masu fama da matsalar sihiri musamman wanda zaka ga mutum yana yawan bacin rai, yana samun matsala da abokanan zaman shi, ya kasa gane menene matsala, kai hatta ma akan kasuwancin shi da yake ya kasa gane menene matsala. Wannan cibiya ta mu ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda suka hada da addu'o'i da ikon Allah za ku samu waraka. A birnin Kano ofis ɗin yana na a Na'ibawa, Zaria Road, at Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi muna nan a rafin Atiku kusa da majalisa Royal Plaza, shago mai lamba 10. Ina mutanen Nijar, muna nan a Maradi da Zandar, sai kuma mutanen Libya muna da wakilai a Tripoli, Sabaha da Misrata. Za ku iya samun maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya in Allah ya yarda. Da masu buƙatar magani za mu iya tura muku maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Zaman aure, zama na aure sitira.
Sitira. Ni na duba na hanga na tabbatar zama na aure sutura.
Ya cikin?
Na san.
To ga ɗan lemo ki ɗan sifin ko?
Na ƙoshi.
Tashi. Na san dama abin da zaki cikin tashi. Tun ɗazu babu abin da kika sa a baki.
Na fa ƙoshi.
Tashi, tashi, tashi ki ɗan sha. Sha.
Na sha.
Ki sha na ce baki sifin ba. Sha. Ƙara. Ki kurɓa. Ƙwal, ƙwal, ƙwal. In ji shi a nan sai in gane kin sha. Wannan Siffin kike yi. Ƙara.
Gashi.
Ƙwal ɗaya kenan ai, saura biyu. Ƙwal biyu kenan. Wallahi ba dan karki ci cin zali ba, ɗure zan rage miki sai in riƙe wannan dogon hancin naki sai in ƙwalƙula miki shi ƙwal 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 sai kin shanye wallahi. Kin san ɗure da ake wa yara ko?
To kai ka ma sha? To amma ban ga ka sha ba.
Ni fa na sha. In baka kula da mutum ba a ce baka kula da shi. Eh, in you are not that caring sai a ce you are not that caring. You are caring kuma a yi ta ƙorafi.
Ba komai.
Salamu alaikum.
Ƙwarai. A, zo, zo, ina za ka? Za ka koma baya mara kunya?
Abu zan ɗauka a mota ne.
Duk abin da ka manta ka bar shi, zo nan ka zauna.
Ina? Fulani. Sakatariya.
Ba shakka. Ga sakatariya, ga sakatare. Mu kuma mu kuma da mu nan mu ne sakarkaru. Kai Sule. Wannan abin kunya da me ya kama? Wannan shashanci da iskanci da me ya kama? Sule, yaushe ka zama shashashe, ka zama mutumin da ba shi da tarbiya? Ni na san ka da tarbiya. Yaushe ka iskance? Yaushe ka zama ka? Wannan ai shashanci ne. Ka rasa abin da za ka yi a duniya sai dai ka zo ka kama gida ka kawo ma yarinyar 'yar mutane ka zo ka ajiye ka killace, kai kenan kake sintiri a gurinta. Ko kunyan mutan unguwa baka ji, sai ka ce ba dan musulmi ba. Kuma baka tashi da wannan tarbiyyar ba, dan a gidan ubanka ba haka kaga ana yi ba, ka tashi ka gama mu huɗu haka muka zauna. Babanka bai koyi shashanci ba, bai iya shi ba, kuma bai yi ba, a taɓa mai wannan kallon ba. Sai kai da mutuncinka da kimarka ka zubo da kanka mutunci, ka zubar mana da mutunci. To ba zan yarda da wannan ba gaskiya. Bari ka jin gaya maka, yanzu in ban da yarinyar nan ka samu mata yar arziki, yarinyar kirki, yarinyar mutunci da ta san mutuncin kanta kuma mai rufe asiri, matar rufin asiri, duk ita kaɗai wannan. Kai sa'a kuma bata gaya kowa ba, ta bar abin a zuciyarta. In ban da gumi ta gumi na zo na ji. Sule, da haka za ka yi ta cutar da yarinyar nan sai dai ta faɗi ta mutu, kai kuma tiryan tiryan ka tafi wuta, dan da kanka za ka kai kanka wuta saboda ka cutar da 'yar mutane. Wannan ka yi babban kuskure kuma ka bani kunya wallahi tallahi. Babba ma. Ka zo ka ajiye, kai min shiru, kar kai min magana. Idan ka cika min magana, idan ban kwaɗa ma mari na jefe ka da jakan nan ba, duk na fasa maka ya ka kiyaye ni. Na sheƙe ka ko in kwaɗa maka wannan jakar ka fasa maka kai. Mara kunya banza, mara kunyan kofi. Kai har kana da wata kalma ma da zaka ga. To bari ka jin gaya maka. Yadda kake ketowa cikin unguwa tiryan tiryan da kafa kake shigowa baka jin kunya. To nan gaba sai dai ka keto musu a zuwa ka zo gidan mata aure, don ko aurarta za ka yi. Ƙwarai kuwa, saboda ba zai yiwu ba wannan zaman naku, kai baka kai sadaki gidansu ba, kai baka kuma ba, sai shashanci ka aje yar mutane. To aurarta za ka yi, bari ka jin gaya maka. Ƙwarai kuwa. Har wani ɓata rai kake yi saboda baka da kunya? Eh? Na ce Sule, ko ka fara shaye-shaye ne? Na ce ko ka fara shaye-shaye ne? To wani irin shashanci ne? Wani sabon iskanci ne ya zo maka kuma? Yanzu sama taka? Yanzu kai Sule ka gwammace ka ji tsoron mataka fiye da Allah? Ba ka tsoron Allah sai tsoron mataka? Saboda ka kai mata kishiya kana jin tsoronta? To idan kai mata kishiya me za ta yi? Yanzu ba gashi kana shashancin har ta zo ta sani ba kuma ta take zaune da kai. Ai.
So dubu gara a ce ka kai yarinyar nan gidanka. Akan wannan zaman iskancin da kuke yi. To ta ƙare daga yanzu, ba za a ƙara yin shi ba. Ba za a ƙara wannan zaman iskancin ba. Aurenta za ka yi. Kar ka ce mun komai. To yanzu sai dai ka ratsu a matsayin ka zo gidan matarka. Wannan kallon iskancin da suke maka za su daina. Aure ba fashi. A? To ba san ta kake ba ka zauna kake shashanci da ita? To kuma magana aure ya zo au. Da ana faɗin cewa babu matar da take son mijinta fiye da kamar yadda uwa take son ɗanta. Wallahi ban yarda ba sai yanzu na gani akan Aisha. Dan san da Aisha take maka shine wanda uwa take waɗa. Shine ƙarshe. Komai lalacewa ɗanki a duniya, kowane iri ne shi a duniya, kina son abinki. To irin sa Aisha take ma. Ka sami yarinya yar aljanna. Yar aljanna ce wannan. Wannan shashancin har ina. In mu tafi. Me kika ce?
Ya baki haƙuri.
Tashi mu tafi Aisha. Ba za ka tashi mu tafi ba ka zauna? Kana tsammanin zan barka a nan gidan ne ka ci gaba da shashancin? Ai ka gama zuwansa. In baka yi sa abu da inda za ka sai na makale mun tafi.
Mu je ango. Mu je.
Zo ka wuce. Zo ka wuce na ce.
Fulani, na san ban cancanci ki yafe min wannan laifuka da zunubin da na aikata miki ba. Na san duk wani martaba da daraja da nake da shi a idanunki sun watse cikin ƙanƙanin lokaci. To amma ina son ki sani, na yi nadaman duk abin da ya faru. Yadda kike jin ƙuna a cikin zuciyarki, wallahi ina jin ƙunar sama da haka. Ban cancanci da ki yafe min ba, amma ina roƙarki, wallahi idan kika ce za ki rabu da ni, zan shiga wani yanayi mafi mawuyacin rayuwa. Ina son ki haƙuri ki yafe min. Ki sani ni ɗan adam ne kuma ajizi ne. Zan iya yin daidai, zan kuma iya yin rashin daidai. Ki yi haƙuri, kada ki juya min baya. Juya min baya tamkar rasa rayuwa na ne. Tun jiya ina cikin damuwa matuƙar gaske. Wallahi komai ya daina min daɗi. Ba abinci ba, ba bacci ba.
Ina so in tambaye ka. Me na rage ka da shi a cikin gidan nan?
Baba.
Me yarinyar can take da shi wanda bani da shi?
Babu.
Me ka taɓa cewa in maka a cikin gidan nan? Na ce maka a'a. Shi ne ka zaɓi ka ci amana ta a waje? Ka sani duk abin da kuke ciki ina sani. Har ta motanka da take ɗauka ta je gurin siyayya da ATM ɗinka. Duk akan idona ina sani. Da kuma kiran wayanta da kake yi. Duk ina sani. Har ta zuwa gidanta da kake yawan yi ka ce min wai ka yi tafiya. Alhali na san kana gidanta. Duk a tafin hannuna kuke. Me yasa ka zaɓi ka saɓa wa mahaliccinka?
Me yasa? Me yasa baka da adalci? Shedan ko shedaniyar zuciya? Idan son ta kake yi, ka auro ta ka kawo ta cikin gidan, zai fi sauƙi akan ka ringa yin rayuwar banza. Ka yi wa Allah laifi, ka min laifi, ka ɗauki haƙƙin mahaifiyarka. Da wane za ka ji? Me za ka ji?
Fulani, ki yi haƙuri. Na san ban kyauta ba, amma ne miki alƙawari, na rantse wannan ne zai zama na ƙarshe a duniyan nan da zan aikata ko in koma aikata irin waɗannan laifuffukan. Tabbas duniyan nan za ta yi min zafi idan na rasa abin da nake tare da shi a zuciyarki. Ki haƙuri Fulani, na san ban kyauta ba, ki haƙuri.
Abin da zai fi shi ne ka gyara rayuwarka, ka koma yadda kake a da. Amma wannan hanyar da ka ɗauka ba mai ɓullewa ba ce ba.
Ki dubi girman Allah, ki haƙuri. Na aje gwiwoyina a ƙasa. Na san ban cancanci haƙurinki ba, amma na san na cancanci rahama daga gare ki.
Mace duba abin da ke gabanki, gidanki karki dinga raki, mijinki za ya ƙaunace ki. Zama na aure sutura ne, sutura.
Hello? Wallahi lafiya ƙalau, ya kike? Akwai labari kuwa. Kin san mutumin nan me yake aikatawa kuwa? Ashe ƙwayoyi yake zuba min cikin lemu ina haɗiɗiya, ni ban sani ba. Wallahi nake baki labari. Asirin shi ne ya tonu, in gaya miki. Na je daga buɗe wardrobe na ga ƙwayoyin. Dole ma kuwa. Don gudun ka je ka dawo. To shikenan, sai mun yi waya, na gode.
Zaman aure, zama na aure sitira.
Cibiyar magani mai inganci.
Assalamu alaikum. Sunana Zahraddeen Yahaya daga cibiyar magunguna ta Afuwa Washifa, ma'ana cibiyar haƙuri da waraka. Duba da bincike da muka yi bisa koyarwar addinin Musulunci, muka gano maganin cutar HIV. Jita-jita na yawo kan cewa HIV ba ta da magani, wanda hakan ba gaskiya ba ne. Domin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala babu wata cuta da ya saukar bai saukar mata da magani ba. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna." Ku tambayi ahalin abu idan kun kasance ba ku sani ba. Yawancin mata da suke fama da cutar sanyi, ƙabar mahaifa wanda ake kira da fibroid, da kuma wanda ƙirjinsu ya zube. Wannan magani namu da muka yi wa laƙabi da suna Mai Dani Budurwa, daga cibiyar Afuwa Washifa, cibiya ɗaya tilo da babu kamarta gurin kyautata wa mata domin sa su farin ciki, don faranta wa mai gida, don kyautatuwar aure. Ƙwarai kuma mun sami yabo daga gurare daban-daban, daga sassa iri-iri, wanda suke kiranmu suke mana godiya na dalilin waraka da suka samu daga maganin ita wannan cibiya tamu ta Afuwa Washifa. Haka zalika muna ba da taimakon cutar ulcer, asma, ciwon ƙoda da kuma istimna'i, ma'ana wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Ku sani jama'a, istimna'i na haifar da matsaloli daban-daban kamar gani garara-garara, saurin mantuwa, saurin inzali da sauransu. Jama'a ku sani, istimna'i ko sau ɗaya tak ka aikata shi yana haifar da wa'innan matsaloli. Masu cutar sikila, Sikila ko da ta kai ƙadamin da ana ƙara wa mutum jini, cutar typhoid, ciwon hanta da sauran cututtuka, muna ba da magani kuma a warke da izinin Ubangiji. Za ku samu cibiyar Afuwa Washifa a Ɗorayi ƙarshen waya kan titin Yamadawa, daidai layin Dagaci Plazan da take kan kwana, shago mai namba 6. Kuma muna tura saƙonmu a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci.
Duniya ce ma'aurata ku yi ɗan mara sai ku kore ƙaddara martaba ce. Idan da sauƙi da sitira dole ne za ku gagara, maƙiya za su dangana su bar ku tare. Zama na aure sitira. Zama na aure sitira. Ku ɗara kan kwana sira zama na aure sitira. Sai ka duba madubanka, sai ka kalli mahangarka, me san ka tana san ka, mara san ka tana ƙinka. Karka yarda ku saba zama na aure sutura. Karki yarda da zigar maziga, karki yarda da gulmal magulmata, karki yarda da sukar masu suka za su kai kirana. Idan babu ke babu ni, so ya zama magani, na soki da tuntuni. Karki ya sar da ni, kin san ni na da rauni ba za na zauna in babu ke ba. Ke ce ni, ni ma ni ne ke. Zama na aure, zama na aure ya zama sutura.